Suna Ciki da Gaskiya, wanda Bilkisu Ibrahim ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Gaba ɗayansu sun yi shiru, kowa da abin da yake tunani. Ya Khalil ya katse shirunsu da faɗin, "So ina jinjina ƙwaƙwalwar mai email ɗin nan, ko da criminal ne, shi tabbas yana da ƙwaƙwalwa. Kamar yadda ya bamu satar amsa akan kama Moses, haka ya bamu akan wannan matar. Sai dai ba za mu saki jiki kai tsaye da bayaninsa ba, saboda tsaro. Yusuf, kai da Tahir ku tattara min bayanin David da Moses a waje ɗaya, tunda suna da alaƙa da juna. Joseph, kai da Faruk da Mahfuz ku ci gaba da bincika min duk wani mai wannan tambarin da ke a station ɗin nan. Solomon, ka nemi su Kausar a ci gaba da bibiyar mai email ɗin sirrin nan. Na san dole ne wata rana ya yi kuskuren da za mu samu wani bayani a kansa. Ni da Adams da Samuel za mu ci gaba da farauta. Komai ya zama da kula. Ba na son kuskure kuma kun sani, duk wanda ya min wasa da hankali a cikinku ko ya ci amana ta, wallahi da kaina zan fasa ƙwaƙwalwarsa da bullet, ko da kuwa cikin su Yusuf. Ku kula da kyau. Adams, ina buƙatar Aƙila Abbas a gabana yanzun nan. Ku kuma za ku iya tafiya. A tare suka miƙe baki ɗaya duk suka yi salute ɗinsa. Martani ya mai sannan ya koma kujerarsa ya zauna, su kuma duk suka fice. Aminiya, a garin yaya kika yi sakaci bai ci maganin nan ba? Anya kuwa kin san bala'in da ke tunkaro mu? Ke kanki ma fa kina cikin saka idanun ƙungiya. Dan sun gano cewa Ibrahim ɗanki ne kuma shi ne yake mana tsinci ɗai-ɗai. Ƙungiya ta haɗa date ɗin da za a yi zama na musamman domin Ibrahim kai tsaye. Alhamdulillah, mun samu damar kuɓutar da Talatuwa daga hannun police. Dan mun yi gamo da DPO kwaɗayayye. Yanzu hakan Talatuwa na gida. Alhamdulillah, na ji daɗin hakan. Sannan kar ki damu Aminiya, rashin cinsa ba shi yake nuna ya tsira ba. Dan na kafa masa wani tarkon ma. Ƙungiya kuma zan fahimtar da kowa komai kai tsaye. Dan ba na son ɗana ya fuskanci wani abu daban. Ina son sa fiye da tunanin mai hankali. Tsaki kawai Hajiya Kaltum ta yi amma bata ce komai ba. Hajiya Babba ta ce, "Aminiya, zan kashe matar Ibrahim." Me yasa? Aminiya, ita me ta miki? Kin sani ai. Dariya Hajiya Kaltum ta yi ta ce, "Ba zan hana ki ba Aminiya. Dama a ƙungiyance kisan yarinyar shi ya cancanta a gare ta. Saboda gudun tonuwar asirinmu, don na san wani daga cikin sirrinmu. Dama can ina shirya abubuwa a kanta tuni. So nake sai mun gano inda Mira take. Kisan Aisha tamkar mun kashe maciji ne ba mu sare kansa ba. In har Mira na numfashi a duniya, wannan ne dalilin da ya sa na bar Aisha ban sake waiwayar ta ba. Shikenan Aminiya, na bar komai a hannunki." Aisha da ke bayan windon Hajiya Babba ta zaro ido don jin maganar su Momi. Da sauri ta bar wajen tana sauke numfashi, tabbas maganar su ta daki zuciyarta. Amma bata tsorata ba. Haka ta koma ɓangaren su tana juya maganganun su. Ta kira Anty Mira ta zayyane mata komai. "Lil Sholi, ki bani kwanaki 2 zan yi tunani. Ke ma ki yi tunanin mafita, sai mu haɗa tunaninmu waje ɗaya mu ga me ya dace mu yi." Shikenan Anty Mira, babu damuwa. Yauwa, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu babu abin da zai cutar da mu. Ki sa a ranki. Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi da yardar Allah. To Anty Mira, na gode. Sai mun yi waya. Bayan Aisha ta yanke wayar ta kwanta ta ci kukanta da mamakin hatsabibanci irin na Momi da Hajiya Kaltum. Lallai ta san zukatansu sun gama bushewa. Dama dawowarta daga aiki kenan direba ya ajiye ta, sai ga Hajiya Kaltum shi ne fa ta bi bayanta ta maƙale ta window har ta jiyo abin da suke tattaunawa. Sai da ta gaji da tunane-tunane sannan ta tashi ta yi wanka. Kicin ta shiga ta tanadar ma ya Khalil abinci kafin ya dawo. Duk da ba ta da tabbacin zai shigo gidan da wuri, tunda wani lokacin yakan kai 10 na dare a ofis. Akila Abbas ya shigo ofis ɗin, shi ma sanye yake da uniform na Police Interpol. Sai da ya ƙame tare da salute ɗin Khalil sannan ya ba shi izinin zama. Ya Khalil ya ɗago manyan idanunsa ya sauke akan Akila Abbas. Shi kuma sai ya yi ƙasa da nasa idon. Dan mara gaskiya baya iya kallon ya Khalil ido cikin ido. Murmushi ya Khalil ya yi ya jawo iPad ɗinsa ya miƙa ma Akila Abbas. Karɓa ya yi cike da mamakin me zai yi da ita ne. Na san kana mamakin me za ka yi da ita ko? Akwai game a ciki, kuma shi kaɗai ne. Ina so ka je ka yi shi. Iya inda ka samu game over ka kawo min. Idan kuma ka wuce abin da ka samu har sau uku, To zan gane, za ka iya tafiya. Cikin rawar murya Aƙilu Abbas ya ce, "Sir, ni kuma me haɗina da game?" Ba sai ka sani ba, bana son yawan surutu, je ka. Duk Aƙilu Abbas ya rikice, bai san dalilin yin hakan ba gare shi. Tabbas ya san wane ne Je, kuma baya abu sai da manufa. Ko da ya ƙarasa ofis ɗinsu su kusan 20 a ciki, sai yake gaya ma abokinsa wanda suka fi shaƙuwa. Tab, wallahi Aƙilu ka shiga tarkon oga kawai. Shi ya sa na yi ta kwaɓarka a lokacin amma ka ƙi. Yanzu wa gari ya waya? Please Sha'aibu, ka bani shawara mana. Yau ni shawarar me zan baka? Ka yi abin da ya ce kawai. Shiru Aƙilu Abbas ya yi don ya san Sha'aibu ma mutum ne mai gaskiya. A ransa ya ce shi kenan na shiga uku ni kuma. An bani kuɗi na aikata abin da zai yi sanadin ƙasƙantuwata. Ga shi ma kuɗin har sun zama labari tunda na je karuwai sun cinye. Ni dai na ci. Ana tashi babu wahala a wajen Allah, kwanaki na ta gudu, lamarin tamkar ƙyaftawar idanu. Kamar wasa sai ka ga second sun koma minute, minute sun koma hours, hours sun koma days, days sun koma weeks, weeks su koma months, months su koma years. Baka farga ba sai ka ganka a matsayin gawa. Bikin su Amal na ta matsowa gaba ɗaya, yau saura kwanaki 6 kacal ɗaurin aure. Kusan zan iya cewa duk masu aikin gidan da 'yan mata har da matan su Sultan da su Mama duk suna kicin. Cincin ɗin gara da kuma rabo ake yi. Aisha ce kawai babu a wajen, tana ɗakin Anty Mami kwance. Yau kusan satinta ɗaya kenan. Dan ya Khalil ya yi tafiya zuwa France tun last week. Shi ne ya ce ta dawo ɗakin Anty Mami har sai ya dawo. Kusan kwanakinta 3 kenan ba ta jin daɗi, ƙirjinta na mata ciwo. Dauriya kawai take yi, ba ta so kowa ya gane. Wajen aikin cincin ɗin ma har ta je ta kasa zama saboda jiri da take gani kaɗan-kaɗan. Ba ta ce wa kowa komai ba, ta zaro jiki ta dawo ɗaki. Kwance take shiru tana tunanin ya Khalil, tunda ya tafi sau huɗu kacal suka yi waya. Ko kiransa ta yi sai ya ce aiki yake yi. Lamarin ya Khalil na damunta wallahi. Ita yanda take karanta novels ta ga mazan ciki na tattalin matansu har ma sukan manta da ayyukansu. Duk motsinsu yana gidansu. Soyayya kaga har ta fitar hankali. Ta take haka za ta dinga gani ga ya Khalil. Amma yayin da ta aure sa sai ta ga saɓanin hakan. Daidai gwargwado yana nuna mata kulawa da soyayya, sai dai bata kai ko rabin wadda ake nuna ma matan novels ba. Shin ko ita bata iya tattalin miji ba ne ba kamar su? To amma ai matan novels ma girki, iya kwalliya, tsafta kusan shi ne suke ma mazajen. Ita ma duk tana ma mijin nata. Har da ma biyayya wanda take ganin mafi yawan matan novels ba su da ita. In dai hasashenta gaskiya ne, to tabbas za ta iya cewa irin wannan mahaukaciyar soyayya da miji kan nuna ga matarsa har ki ga yana mata kuka, to sai a novels. Saboda ƙarancin samun irin wannan soyayyar a gidajenmu ya saka mata raja'a wajen karanta hikayoyin marubuta, musamman ma book na batsa, don suna kallon hakan a matsayin soyayya. Mu kuma yawanci ba ma samun irin wannan soyayyar a gidajenmu. Ya Allah ka gyara gidajen aurenmu. Aisha ta faɗa tana share wayar da ta jawo ta yi dialing ɗin lambar ya Khalil ta France. Har ta tsinke bai ɗaga ba, sai da ta kira sau biyu. A na uku har ta kusan katsewa sannan ya ɗauka. Cikin dauriya ta ce, "Assalamu alaika." Ya amsa yana faɗin, "Oh, na yi laifi fa. Jiya na ce zan kira ki ban kira ba. A min afuwa, aiki ne wallahi Aisha." Danne zuciyarta ta yi ta ce, "Babu komai Sadauki. Na fahimce ka, ya aikin?" Sassanyar ajiyar zuciya ya sauke ya kuma jingina sosai da kujerar motar tare da lumshe ido ya ce, "Alhamdulillah, na gode sosai da kike fahimta ta a kowane lokaci. Haka ake son mace ta zama mai ma mijinta uzuri. Don ita dama rayuwar aure ta gaji haƙuri ne kawai. Ba komai ake nema a samu 100% ba." Aisha ta ce, "Haka ne, yau ya shirin biki? Ga shi nan ana ta yi, duk suna can ma suna cincin. To fa, ke kuma kina ina?" Ina ɗaki kwance. Wallahi haka kawai na ji ina jin ɗan jiri. Ban san dalili ba, amma yanzu ya daina. Sholi na, ko dai asibiti za ki je? La, kar fa ka damu, wallahi da sauƙi, yanzu ma zan koma wajen aiki. Yaushe za ka dawo? Tom, Allah ya ƙara afuwa. In dai kin ji bai tafi ba kar ki yi shiru, ki faɗa ma Anty Mami ku je asibiti. Ni ma insha Allahu zuwa nan da 4 days zan dawo ƙasa. Ana fa jibi ɗaurin aure kenan. Eh, insha Allahu, ko kina kewata ne? Cikin shagwaɓa ta ce, "Wallahi sosai ma kuwa." Kar fa na dawo ki ce kuma na gundure ki. Ni wallahi babu wani nan, ka dawo please. Guntun murmushi ya saki yayin da shagwaɓar ta ke rura masa wata kasala mai kashe jiki da sanya jini gudu da sauri.
Muryarsa can ƙasan maƙoshi ya ce, "My Sholi, kar ki kashe ni da son My Sholi, kar ki kashe ni da salon ki fa, kin ga bana kusa da ke. Please, kar ki saka sadaukinki cikin wani hali, kin ji?" Daɗi ne ya kama Aisha, ta saki siririyar dariya da ta kuma narkar da shi. Ai babu shiri ya yanke wayar gaba ɗaya. Ya yi saurin kifa kansa jikin sitiyari yana sauke numfashi a hankali. Tabbas Aisha daban ce wallahi, ya faɗa cikin furzar da iska daga bakinsa. Kashe AC ɗin motar ya yi don shi ma ƙara saka shi kasala yake yi da jin buƙatuwar kasancewarsa da
Tako yana kashe wayar ta tuntsire da dariya, dama da gayya ta yi. Wai ita ma so take ta gwada na matan Novels ta gani zai yi tasiri. Daɗi kamar zai kashe ta, sai juye-juye take yi a gadon. Kai, da gaske fa marubutan nan suna faɗakar da mu wallahi. In fa za ka ɗauki abu mai kyau ka gwada ga mijinka, za ka ga kana canza shi kamar mijin Novels. Ko dai ba zai lalace a kanka ba kamar mazan Novels, to za ka samu farin ciki kai ma. Ai idan aka ce matar Novels ta yi wanka sau uku a rana, ke kuma sai ki kamanta yin biyu. Su ma marubutan suna saka hakan ne don ka kamanta, ba dole sai ka yi kamar ta Novel ba. Idan sun ce ɗaya aka yi, ke kuma wataran ba za ki yi ɗayan ba ma. Abin da ya sa ba ma amfanuwa da abin da marubuta suka rubuta, saboda muna karanta books ɗin ne don kawai nishaɗi. Burinmu mu ji soyayyar ruwa-ruwa, matsa can kama can. Ba dukanmu ne muke mai da hankali wajen fahimtar wane saƙo writers suke son isarwa a books ɗinsu ba. Soyayya ce kawai damuwarmu, amma ba ma bin matakan me za mu yi mu samu soyayyar mu ma a gidajenmu. Wata in dai ta karanta labarinki ya saka ta dariya ko haushi, a nan za ta kakkaɓar miki da kayanki, ba za ta amfani da komai ba. Ko ta gwada don ta samu mafita a gidanta ko cikin al'ummar da ta tsinci kanta ba. Ni kam da na yi wannan asarar ɓata lokacin, ai gara ma a ce ban karanta ba wallahi. Ya kamata dai readers su dinga fahimtar writers, ba mu yi ta wahalar banza da asarar data ba. Allah ya sa mun fahimta. Momi ma dai tana ta shirya ɗiyarta Mufida daga shiga ɓangaren ta. Da ka shiga ɓangaren ta ka san ana bikin 'yar gata, don ma babu Anty Zuwaira, don Baffa ya hana ta zuwa gidan kusan har na tsawon shekara 2. Sosai Momi take Mufida komai na 'yan gata. Babu abu mafi ɗaure min kai sai zaman Aliya a gidan. Na rasa me take yi har tsawon watanni 2.5. Kuma babu wanda ya mata maganar barin gidan. Ga shi ba ma ta ishi ya Khalil kallo ba, amma koyaushe tana nane da shi. Komai na bikin nan da Aliya yake yin sa. Momi dai an ajiye girman kai ta je ta roƙi Amma akan ta ba wa Baffa haƙuri ya bar Zuwaira ta zo. Da farko Amman share ta tai, sai da ta yi ta mata magiya sannan Amma ta ce ta je za ta masa magana. Ilai kuwa da safe ya zo gaishe ta, ta roƙe shi akan ya bar Zuwaira ta zo tunda komai ya wuce. Da an gama biki sai ta tattara ta tafi. Ba don Baffa ya so ba ya amince sosai. Anty Zuwaira ta yi murna kuwa. Ta yi ta ma Amma da Baffa godiya a cikin waya har da kukanta akan Baffa ya yafe mata. Hakan ba zai sake faruwa ba. Amma duk da haka ba wai tana son Aisha ba ne ba. Haka kawai dai ba ta son mahaifinta ya yi fushi da ita ne. Biki bidiri bireɗe, gida fa alhamdulillah ya cika da al'ummar Annabi. Dangi ta ko'ina sun cika gida.
Dangi ta ko'ina sun cika gida. Yo biki har da 'ya'yan mutum. Yo biki har fa 'ya'yan mutum huɗu. Momi za ta aurar da Mufida, Anty Mami Ramadan, Zunnurain, Amal, Ummi Amarya Shuhuda, sai matar Uncle Ma'aruf ƙanin Baffa, Nasiba da Hamdiya. Dan ita ma nan gidan ta dawo, za a haɗa waje ɗaya a yi kawai. Ai kam gida dai ba a magana. Mama ma da ba za ta aurar da kowa ba, danginta damƙar da gida. Su Yaya Fadila, Hafsat, Umma, Anty Nasara matar Ya Kasim duk suna nan. Har da matan Kawu Bilyamin da babbar 'yarsa, sai kuma Rufaida da Safiya amare. Kowacce da cikinta. Su Rufaida ana ta zubar da yawu. Ai ko Aisha ta taso su gaba da dariyar mugunta. Wai daga yin aure har sun samu ciki. Yaya Hafsat ta yi dariya tana kallon Aisha ta ce, Aisha kenan. Wannan kyawun naki ai in ka ji gangami da labari. Kin ga yadda kika ƙara 'yar ƙiba kuwa har da wasu hips na musamman, ga wani bala'in kyau da kika yi. Anya ya Khalil na kallon ki kuwa? Kwaɓe fuska Aisha ta yi ta tashi daga ɗakin mama ta fice. Dama a nan suke hirar. Tun isowar mutanen Kano da safe Aisha ta dawo tsakiyarsu ana ta shan hira. Ta yi kewarsu sosai. Maganar Yaya Hafsat ta saka ta fita don ta sosa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Tun jiya ya kamata ya Khalil ya dawo gidan amma shiru. Har taya ta su Malika suka yi ta gyara ɓangarenta.
Suna shirya masa abinci, amma har dare babu labarinsa. Ta sha kuka kuwa da daddare. Da safen nan ma haka ta tashi cikin baƙin rai. Zuwan su Yaya Fadila ne ma ya saka ta ɗan sakin jikinta. Tunani ya tafi da hankalinta wata duniyar baki ɗaya, ji ta yi an yi sama da ita kawai. Zaro idanu ta yi waje cikin matuƙar firgita. Wane ne ya ɗauke ta? Jikinta sai ɓari yake yi ta kai duban ta kansa. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta saki, "Sadauki, yaushe ka dawo?" Kashe mata ido ɗaya yayi yana wani ƙasaitaccen murmushi. Sai da ya tura ƙofar ɓangaren su ya shiga sannan ya ba ta amsa. "Yanzun nan na dawo." Shiru ta yi bata tanka ba, sai ma hawaye da ta kama yi. Har suka isa ɓangaren su tana kuka, shi kuma bai ce mata komai ba. Tana riƙe a hannunsa ya saka key ɗin ya buɗe ƙofar falon su. Bai ajiye ta a falo ba, ya nufi ɗakinsa kai tsaye da ita. Ya san ya yi laifi, dole ne ya yi lallashi. Ko'ina tsaf yana ta tashin ƙamshi saboda gyaran da suka yi masa jiya. Kuma yau ma ba tare da sanin Aisha ba Anty Mami ta turo Taslim ta kuma gyara inda ƙura ta sauka. Saman gadonsa kawai ya dire ta, ta ƙara ƙarfin kukanta tana bubbuga ƙafafu, yanda yara suke yi idan an saka su kuka. Bai kula ta ba, nan ma ya je ya kulle ƙofar ya hau cire kaya. Aisha kam bata gaji ba, ta ci gaba da taɓararta. Toilet ya shiga, kusan 20 minutes ya fito ɗaure da towel. Alamar wanka ya yi. Jikinsa kawai ya goge, ya ɗan fesa turare, ya saka boxer ya haye gadon. Jawo Aisha mai kukan shagwaɓa ya yi jikinsa tana ta tura shi, ita kuma alamar kar ya taɓa ta. Cikin sigar tsokana ya ce, "Oh sholin sadaukinta, ba ga ni na dawo ba to? Ke ma kin san aikina ai, sai kina min uzuri. Haka nake kullum tamkar kuɗi, ko da yaushe a cikin yawo nake. Amma inda ba ka da mata kake wannan yawon ai. Yanzu sai ka tuna kana da ita ko?" Uhum, haka ne kuma. Ya katse ta da sauri. Za ta ƙara magana ya ɗora bakinsa a kan nata. Biki kam dai ba a cewa komai, gida ya gama rikicewa, ba ka ganin kowa ba a ganin ka. Duk son ɗaukar rahoto na na tsaya, dole na haƙura. Na koma gefe na zuba idanu. Ƙarfe 10 na safe aka ɗaura auren Zunnurain da amaryarsa Maryam. Sannan aka ɗunguma misalin 11 a.m. aka ɗaura na Zunnurain da amaryarsa Samha. Tam angwaye sai mu ce Allah ya sanya alkhairi. Misalin 1:30 bayan idar da sallar azahar aka ɗaura auren Mufida and Aminuddin, Hamdiya and Abdulhakim, Amal and Adams, Shuhuda and Anwar, Nasiba da Najib. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi amare da angwaye. Su babban yaya Khalil sai baza babbar riga ake yi, angwaye kam ai ba a cewa komai. Su Adams da ya Ramadan baki kamar ya yage. Haka ma amare sun sha kyau a cikin gida kamar za su je gasar sarauniyar kyau. Komai yana ci gaba da gudana a cikin tsari, a cikin gida ma mata na ta shige da fice da shagalinsu. Amma banda Aisha da zazzaɓi ya rufe. Su Rufaida na ɓangaren ta tun jiya a can suka kwana. Hirar family ɗinsu suke yi, dauriya kawai Aisha da ke kwance a two-seater tana jefa magana a hankali. Sadiya ce ta fahimci kamar Aishan ba ta da lafiya ta ce, "Aisha, lafiya kike kuwa?" "I mana Sadiya, me kika gani ne? Na ga sai hura hanci kike yi kamar kuma a wahalce kike magana." "A'a wallahi, kawai gajiyar aiki ce." Hararar da Sadiya dai ta ce, "Aikin me kika yi a gidan nan Aisha? Tun ɗazun kina liƙe da ya Khalil a ɗaki, sai nan kuka fito, ki ji min ƴar rainin senses." Dariya duk suka yi amma ban da Aisha da ta harare ta ita ma. "To Gwaggo mai tsari, so kike na bar sa shi kaɗai ne? Ke haka kike ma mijinki da har kika ƙunso ciki?" Me kowa zai yi ba dariya ba, dama Aisha da Sadiya in har suka haɗu sai an yi tsiya, kamar saƙo ne da saƙo. Abinci suke ta ci, Aisha na kwance tana kallon su, babu abin da ke ba ta sha'awa a abincin. Sai wani kallon su take yi a yatsune kamar ta ga gota. "Ke dalla malama, ki daina mana wannan yatsune-yatsune. Idan ba za ki ci ba ne babu dole, ki ɗauke kanki mana." Rufaida ta yi magana tana hararar Aisha. Baki Aisha ta taɓe ta kau da kanta daga kallon su, ta juya kwanciyarta ta ma ba su baya. Babu wanda ya sake bi ta kan Aisha, suka yi ta shagalinsu da abinci. Ita daga nan ma barci ne ya kwashe ta. An idar da sallar la'asar ya Khalil ya shigo gidan bayan ya samu mutane sun ɗan lafa musu. Sai dai cikin gidan danƙam yake da mata, har ɓangaren su da yake a nan 'yan matan amare suke. Ɓangaren ya Sultan don shi ya ɗan fi sauƙin kai. Mujahideen ma halinsa ɗaya da ya Khalil, shi ya sa ba su cika sakewa a wajensa ba. Balle yau yana gida. Babu wacce ta ishe shi kallo ya shige ɓangarensa. Su Rufaida suna bedroom ɗin Aisha, wasu na sallah wasu na gyara kwalliyarsu. Aisha na falo tana barci don ba su tada ita ba, tunda sun ga tana jin daɗin barcin.
Har ya wuce zai shiga ɗakinsa ya hango Aisha na neman faɗowa daga kujera. Da sauri ya ƙaraso cikin falon, a hankali ya ɗauke ta gudun kar ya da ita. Yana jiyo hayaniyar su Malika a ɗakin Aisha. Sai kawai ya wuce ɗakinsa da ita ya shimfiɗe a gado. Yana mai kallon face nata. Mamakin irin kyawu da fari da Aishan ta ƙara yake yi. Ya kai hannu yana shafa sumar kanta a hankali. Gashin gaban goshinta kwance luf-luf, cikin tsanaki yake bin dukkan ilahirin jikinta da kallo. Shi sai ya ga ma kamar ta ɗan ƙara ƙiba. Ga fatarta har wani ƙyalli take yi. Ga shi gazar-gazar duk sun fito ta ciki. Ƙofofi da suka ƙawata sheƙin fatarta. Soli na, wane irin kyawu ne haka? Ga jikinki akwai ɗumi kamar ba ki da lafiya. Ya magana yana sumbatar goshinta. Kusan mintuna 12 ya lalata wajen ƙare ma Aisha kallo. Sannan ya miƙe ya canza kayansa zuwa ƙananun kaya. Wani ɗan aiki yake son fita shi kaɗai. Har ya gama kimtsawa ya fice tana ta barcinta. Sai wajen 5 Aisha ta farka, sai zuba masu Rufaida masifa take yi. Wai ba su tashe ta ba ta yi sallah ba. Yo ai ba mu kaɗai za ki yi ma jarabar ba. Sai ki bari ya Khalil ma ya dawo ki haɗa da shi, tunda shi ya ɗauke ki daga falon ya maida bedroom. Amma bai tada ki ba. Ku ci min yarinya kai. Ko don mu kin gama raina mu ne. Banza Aisha ta ma Sadiyan, ta san in ta biye mata ba za ta huta da surutu ba. Zuwa 9 PM duk an gama kai amare ɗakunansu, an kawo na su Ramadan ɓangaren da su ya Khalil suke, su ma a nan aka musu ginin su. Babu inda Aisha ta je don ya Khalil yana gida ya kasa ya tsare, dole ta haƙura don ita ma ba ta jin ma daɗin jikinta sosai. Masu iya magana kan ce abin da ka shuka shi za ka girba. Wannan batu haka yake. A safiyar Litinin misalin 11:30 AM baƙi wasu duk sun tafi ma, wasu kuma na haramar tafiya kamar dai mutanen Kano da ke shirin tafiya. Amma amai da Aisha ta wayi gari tana sheƙawa ya saka su dakatawa. Ana ta rarrabin ciwon na Aisha wanda ya saka ya Khalil rikicewa, sai ga Mufida da 'yan rakiya har mutum uku tana rusar kuka. Cirko-cirko kowa ya yi a tsakar gidan, don ya Khalil ne ya ɗauke da Aisha zai saka a mota za su tafi asibiti. Yunƙurin amai da take yi ne ya saka shi sauke ta ƙasa yana riƙe da ita tana tsaka da kwara aman. Tana tsaka da kwara aman ne motar 'yan rakiyar Mufida ta shigo gidan. A nan ne wasu suka raba hankalinsu biyu. Lokacin da aka ga Mufida ta fito a motar tana sharar ƙwalla. Ya Khalil bai san hidimar da ake yi ba. Shi gaba ɗaya hankalinsa na kan Aisha. Ya karɓi ruwan da Anty Amatullah ke ba su ya wanke ma Aisha baki, duk jikinta ya saki. Sai langaɓe masa jiki take yi. Kun san dai yadda amai ke saurin galabaitar da mutum. Bare Aisha da take yi tun da daddare. Anty Mami ce ta yi azamar ƙarasawa gare su. Hajiya Atine, lafiya dai? Na ga ɗiyata na kuka. Hajiya Bilkisu mu dai shiga daga ciki wajen Alhaji Abdallah. Lafiya na ganku waje tsaitsaye? Wallahi Aisha ce matar babana Khalil babu lafiya, shine za mu je asibiti. Amma ku mu je ciki, Alhajin yana nan ai. Wajen Amma da tun ɗazun ita ma idonta na kan Mufidar. Anty Mami ta ƙarasa. Sai da ta risina sannan ta sanar mata sun zo wajen Baffa ne. Amma ta taɓe baki, to Bilkisu ki yi musu iso. Na san dai lalatacciyar nan ta tafka halin uwarta ne gidan mutane. Anty Mami dai bata ce komai ba, ta musu jagoranci zuwa ɓangaren Baffa. Sai da ta fara shiga ta sanar masa sannan ta ba su izini su ma. Duk da daga baya Khalil ya ga Mufida amma bai mai da hankalinsa kanta ba. Ya shige mota da matarsa na jikinsa. Hafiz na gaba zai tuƙa su, har ya tada motar Mama ta ƙaraso wajen. Babanmu, ina ga ku bar su Amatullah sai su je da Aisha asibiti. Ka ga ga Mufida da baƙi, ba a san me ke faruwa ba. Na san kuma dole ne a neme ka a matsayinka na babba. Maraice ma mama fuska ya, please mama ki bar mu tafi, wallahi Aisha ta galabaita. Ai su Sultan suna nan. Kuma Uncle Ma'aruf ma yana nan. Mama dan Allah jikinta ƙara zafi yake yi. Tamkar mama ta yi dariya amma sai ta danne ta ce shikenan ku je. Amma idan ka ga da sauƙi ku dawo gida. To mama. Hafiz ya ja mota suka fice. Amatullah na a gaba shi kuma yana baya rungume da Aisha. Anty Shukura ma bata bi ta kan abin da ya dawo da Mufida ba, ta shiga mota ita da Ramadan suka bi bayan su. Duk rugunsumin da ake yi a gidan akan ciwon Aisha Hajiya Babba na ji amma ko ta kula. Suna ta ma shan hirarsu da sauran baƙinta. Haka ma Anty Zuwaira tana ji amma ta yi kunnen uwar shegu. Sai ma ƙoƙarin haɗa sauran kayan Mufida take yi wai su Najuwa su je su kai mata.
Fitowar su Najwa za su je gidan Mufida ne suka ji ƙananun magana na tashi akan dawowar Mufida. Da sauri suka koma suka gaya ma Hajiya Babba. Da sauri ta miƙe tana faɗin, ke shashasha, me kike faɗa ne? Baki Najwa ta zumburo gaba. Ni ba shashasha ba ce ba. Ka ji min momin nan. Ba ji na yi ana gulma ba a waje wai tana ɓangaren Baffa, Anty Mufidan? Da sauri Momi da Zuwaira suka nufi ɓangaren Baffa, ko ta kan jama'ar tsakar gidan ba su bi ba. Mufida na ƙasa, 'yan rakiyarta da Baffa da Amma na zaune. Waya ce a hannun Baffa yana kiran Aminuddin don ya fi son a yi komai a gaban shi. Babu daɗewa Aminuddin ya ɗaga, cikin ladabi ya gaida Baffa. Baffa ma ya amsa cikin kulawa ya ce, yarona Aminu, kana ina ne? Baffa, ina gida. Gidanka ko nan gidanku? A'a, gidana. Idan ban takura ka ba, ka zo ina neman ka. To Baffa, ina zuwa. Dama a shirye Aminu yake, ya san dole ne a neme shi. Tunda mahaifiyarsa da yayyensa biyu kawai suka san me ya faru. Waɗanda suka raka Mufida kuwa yayar babansa ce da ƙanwar mamansa. Babu daɗewa sai ga Aminuddin. Cikin girmamawa ya gaida kowa da ke falon, ya koma kusa da Mufida kaɗan ya zauna. Baffa ya kalli Anty Mami, Bilkisu, ina Mu'azzam da Sultan? Babana ya tafi kai Aisha asibiti saboda tana ta amai. Sai dai a kira Sultan ɗin. Ya salam, shi ne ba a sanar da ni ba, yaushe abin ya faru? Ka yi haƙuri baffansu, wallahi duk mun ruɗe ne. To Allah ya ba ta lafiya, bara a gama da wannan matsalar sai mu bi su. Kira min Sultan da Mujahideen a waya. Shigowar Hajiya Babba ne ya saka kowa waigawa ya kalle ta. Mufida ta tafi da gudu ta faɗa jikinta tana kuka. Tsawa Baffa ya daka Mufida, don ubanki dawo ki zauna kafin na sassaɓa miki kamanni. To fa, za ka raba 'ya da uwa ne? Banza Baffa ya ma Momi, kuma babu wanda ya sake tankawa duk da surutai da Momi ke saki marasa daɗi. Wai ba a kira ta ba amma an cika maƙiyanta a falo sun saka mata 'ya a tsakiya. Cikin 'yan rakiyar Mufida Hajiya Altine ta ce, a lallai, ashe da dalili shi ya sa matarka babu tarbiyya Aminu. Kowa dai ya shiru ba a ce komai ba har sai Sultan suka shigo. A nan ne Baffa ya gyara murya tare da sallama ya ce, Aminuddin, me ke faruwa ne? Kafin ya yi magana Hajiya Babba ta karɓe, wallahi ba zai yiwu ba, sai dai kowa ya fice, ya faɗa daga ni sai kai da Mufida, amma ba za a faɗi komai a gaban kishiyoyina ba. Tsaki Baffa ya ɗauki waya ya kira Mama da Ummi amarya ya ce su zo yana neman su. Cikin kulwa Hajiya Babba ta fara zuba jaraba. Amma ce ta taka mata birki, Laure, wallahi in baki yi shiru ba yanzu za ki bar falon nan ko kuma na sa ki nadama. Sai da Momi ta yatsuna baki sannan ta yi shiru, ta san dai wace ce Amma, ba ta ɗaukar raini. Su Mama suna isowa kowa ya zauna sannan Baffa ya sake maimaitawa Aminu tambayar. Kai Aminuddin. Kan Aminuddin a ƙasa ya ce, Baffa, ka gafarce ni da abin da zan faɗa. Na san wannan ba tarbiyyar gidanka ba ce ba. Don kamalarka da ta yaran gidan nan ya saka ni kwaɗayin auren Mufida. Wallahi ko da hakan ya bayyana ban zarge ka ba, shi ya sa ma na miƙa zancen ga magabatana. Tun da aka kai Mufida gidana ranar Asabar da zazzaɓi ta je jikinta. Ni duk na ɗauka gajiyar biki ce ta saka ta zazzaɓin. Haka muka kwana babu daɗi dai har safiyar jiya Lahadi. Shi ne na kira family doctor namu ya duba ta. Ya mata test ya ce zai je ya bincika, yau zai kawo mana sakamako. Ganin yadda take jin jiki sosai a jiyan, kuma maganin da doctor ya bata zazzaɓin ya ƙi sauka har ma tana ganin jiri. Ga shi ta ƙi cin abinci har 4 na yamma. Shi ne na sake kiransa, haƙuri ya bani akan bara ya bincika test ɗin da ya mata. Sai ya zo da sakamako da kuma maganin da ya dace ta sha. Na ce masa shi kenan, na gode. Wajen misalin 8:30 sai ga shi ya zo, sai dai duk yanayinsa ya nuna a sanyaye jikinsa yake. Kira na gefe ya bani result ɗin. Wallahi Baffa da na buɗe sai da juwa ta kashe ni. Wallahi Baffa da na buɗe sai da juwa ta kwashe ni. Sai da Dr. Amir ya riƙe ni saboda tashin hankalin abin da ke ciki. Da na dawo daidai na hau shi da masifa akan bai san aikinsa ba. Yana ta bani haƙuri da son fahimtar da ni amma na ƙi sauraron sa. Sai na ɗauke ta muka je Rahama Special Hospital. Amma bayan gama duba ta result ɗin duk ɗaya ne da na Dr. Amir. Sai dai saboda bushewar zuciya irin na Mufida ta dage akan ƙarya ne wallahi. Tun a asibiti muka fara faɗa. Ganin abin zai yi tsamari kar na je na dake ta na illata ta, na kira Ummi na na sanar mata komai. Tun a daren suka je suka taho da Mufida. Nan Maitama a Tun a daren suka je suka taho da Mufida nan Maitama a nan gidanmu ta kwana.
Me result ɗin ya nuna ne Aminu? Farar takarda Aminu ya miƙa wa Baffa kansa a ƙasa. Baffa ya karɓa zuciyarsa na harbawa, jikinsa a sanyaye ya miƙa ma ya Sultan don ba zai so ya fara gani ba. Gudun kar ya ga abin da zai saka zuciyarsa bugawa. Ya Sultan ya buɗe takardar ya fara dubawa sai da ya miƙe tsaye don tashin hankali. Har zufa sai da ta fito kan goshinsa. Murya na rawa ya ce, Mufida, kin ɓata sunan gidanmu. Da girmanki ki je wani ya miki cikin shege? Har na tsawon watanni 3 kuma kin san da hakan amma kika bari aka ɗaura miki aure da wani. Duk falon kowa sallalami ya ɗauka. Baffa kam ya kasa ko da motsi. Hajiya Babba kanta ture Mufida ta yi daga jikinta. Ta fiske takardar daga hannun ya Sultan tana dubawa. Jikinta sai ɓari yake yi kuwa. Ai ba ta kai ƙarshe ba ta zube a wajen. Zuwaira da ya Sultan da su Mama duk suka yi kanta. Ya Mujahideen kam sarkin zuciya. Ai kan Mufida kawai ya yawo duka kamar Allah ya aiko shi. Da ƙyar Aminu ɗin ya ƙwace ta a hannunsa, "Please ya Mujahideen, ka yi haƙuri. Ka san ba ita kaɗai ba ce ba, kar dukan ya jawo wata matsalar. Ka bar ni Aminu, sai na ma yarinyar nan dukan mutuwa. Ta faɗi yadda aka yi, munafuka a fuska kamar ba za ta iya ba. Idan ma ka hana ni dukanta, wallahi ya Khalil." Da haka dai ka yi haƙuri don Allah. Ni ma don ya zama dole ne a sani shi ya sa na faɗa wallahi. Amma da hankalinta na Amma da hankalinta na kan ɗanta Baffa ta ce, Aminu, ka bar sa ya daka fitsararriyar nan. Mujahid, ƙaramin babanku Ma'aruf a Mujahid, kira min babanku Ma'aruf a waya. Ya Mujahideen yana huci ya kira Uncle Ma'aruf da ya je gidan wani abokinsa. Lokacin da ake baƙin cikin jikin da ke jikin Mufida, Khalil na can na farin cikin result ɗin kazarsa da Aisha ta je ta biya a asibiti. Gwajin farko Dr. Faisal ya tabbatar musu Aisha ta harbu cikin watanni 2 da sati. Wayyo, zo ka ga bidiri wajen sa Anty Shukura da Ama. Oga kwata-kwata kam rungume Aisha ya duk da tana barci an saka mata ƙarin ruwa. Hawayen farin ciki ne ke zirara a kumatunsa. Wai yau shi ne za a haifa ma ɗa gudan jininsa, wanda dole a kira sunan ɗan a haɗa da nasa sunan. Duk inda ‘yar ko ɗan ya je za a ce duk inda ‘yar ko ɗan ya je za a ce ɗan Ibrahim Khalil ne. Wayyo ya Ubangijina, kai ke ba da kyautar da kuɗi ko mulki ba za su saya ba. Kai ke ba da abin da babu wani mahaluki a duniya da ke ikon ba ma mutum ko hana shi. Sai kai kaɗai Ubangijin talikai. Na gode maka godiya mara adadi, ƙididdiga, godiya irin wadda ta fi ƙarfin harshe, sai dai zuciya ta yi ta ayyanawa. Duk su Hafiz cirko-cirko suka yi suna kallonsa, kowa fuska ɗauke da murmushi. Yau sun ga farin cikin ɗan uwansu. Cikin tsokana Hafiz ya kira shi, ya Khalil, tun da ni na kawo ta asibiti, idan ta haifi namiji sunana za a sa masa. Dariya duk suka yi har da ya Khalil da idanunsa ke a lumshe. Ya kwantar da Aisha a hankali yana kallon Hafiz. Hafiz, ko sunan 'yan gidanmu ne duka zan iya sanya masa. Hafiz, ko sunan 'yan gidanmu ne duka zan iya sanya masa. Ko mata ka ji? Nan ma duk dariya suka yi. Hafiz ya ciro waya zai kira gida ya yi kwarmato. Anty Shukura ta dakatar da shi, a'a Hafiz dakata, dole ne fa mu faɗa yadda za a ba mu goron albishir. Wa ya kamata a fara kira? Anty Baffa ko Amma? Yes, a kira Amma tunda ita ce tushen kowa. Hafiz ne ya kira Amma, duk da yadda ta amsa sallamarsa bai damu ba, don zumuɗi bai sa ya gane muryar tata da damuwa ba. Amma, albishirinki. Cikin dakewa Amma ta amsa da goro, don ba ta son katse ma Hafiz farin cikinsa, don ta ga a zumuɗi ya kira ta. Me za ki bani to? Duk abin da kake so bayan ka faɗa min ka zaɓa. An zo wajen. Anty Aishan ya Khalil tana da ciki. Da sauri Amma ta miƙe tsaye tana faɗin alhamdulillah. Yanzu kuna ina ne? Muna asibitin Dr. Faisal, an saka mata ƙarin ruwa tana barci. Duk jama'ar falon suna kallon Amma ne, jira kawai suke ta gama wayar ta sanar da su abin da ya saka ta farin ciki. Duk da suna cikin baƙin ciki. Tana yanke wayar kuwa ta yi guɗa da alhamdulillah. Dama wani na haddasa maka damuwa wani yana yaye maka. Matar Iro ce da ciki. Kowa sai da ya furta alhamdulillah. Banda Hajiya Babba da ta farfaɗo yanzu. Haka ma Anty Zuwaira. Baƙin ciki kamar zai karta, tuni kowa ya daina damuwa da cikin Mufida ya koma murnar na Aisha. Mama dai bata ce komai ba ita ma saboda kara. Bayan Uncle Ma'aruf ya iso aka ba ma dangin Aminu haƙuri, aka kuma sanar da su za a zo har gida a ƙara ba da haƙuri.
A nan kuma take Aminuddin cikin jin kunya ya ba wa Mufida saki ɗaya. Babu wanda ya ji haushi sai dai Mufidar ce ta rushe da kuka. Momi ma kukan zuci take yi. Su dai su Aminu suka yi sallama suka tafi. Bayan sun musu murnar cikin Aisha, babu wanda ya sake bi ta kan Mufida. Dan hukunci kuma sai an zauna. Baffa ya sallami kowa suka ɗunguma zuwa asibiti, Momi dai da Anty Zuwaira ba su bi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.